Idan mutum ya gagara fahimtar mata da yadda zai zauna da mata, wallahi mana ba hawan jini ba, hawan ƙwaƙwalwa ma sai kai. Domin za ka zo ka yi ka tobara kuma kana son ta. Haka mutanenmu suke yi. Mutanenmu sukan yi shika ɗaya, shika biyu, har su yi shika uku. Wallahi ba wai soyayya ne babu a tsakaninsu ba, iya zaman ne kawai ba su iya ba. Ƙarshe sai sun ƙare kwanan auren kwata-kwata, kuma tana cike da sonsa, yana cike da sonta. To in ba masu tsoron Allah ba ne, sai kuma a koma a fara fasadi. Jama'a mun fahimta? To duk wanda ka samu ba shi da ilimin zama da mata, ba shi da ilimin zama da mace, wallahi ba zai taɓa jin daɗi a rayuwarsa. To yanzu dai gashi ai sun yi zihari ko? To kuma yanzu Allah yake kuma sun dawo suna so a gyaro ta. To inda ba hanyar a gyaro ta, da ba an shiga matsala ba kenan. Babu kyau, babu kyau, babu kyau ɗaukan hukunci, musamman abin da ya shafi shika kawai a karon farko na ɓacin rai yana haifar da matsala. Akwai wadda ni na yi shari'a. Gidansu irin family house nan ne, babban gida ne. To duk lokacin da ya shigo gida sai ya samu matarsan a cikin gida can family house ɗinsu, sai ya yi ta kwana kira. Wani lokaci sai ya tura yaro a je a kira ta. Wannan abun sai yana gullinsa. Rannan sai ya ce mata, wallahi idan kika sake shiga cikin gida ba izini na, aurenki ya mutu. Yana rufe baki sai ta falla da gudu ya shiga gida. Yana rufe baki da gudu sai ta yi cikin gidan. To da yake ai gidansu ne ko, sai ya bi ta, ya je ya same ta, ta shiga ɗakin matar yayansa, ya shiga ya kama ta, ya tsintsinka mata mari, ya ce na me da ke. Yaya wane ya ce mun yi faɗa ne, mun yi shika, mun koma. Jama'a mun fahimta? To idan namiji bai san yadda mata suke da matsalolinsu ba, mace ta dinga sa maka ciwon kai. Amma idan ka fahimci mata da yadda ake zama da mata a bisa hasken Alƙur'ani da sunna, wallahi duk matsalar mace zai zo maka da sauƙi. Wannan zai baka dama, idan zaman zai yiwu za ku zauna a cikin nishadi, idan zaman ba zai yiwu ba kuma za ku rabu a cikin mutunci, ba sai kun tada ƙura ba. ‘Yan uwana, kuna fahimta? Ɗaya daga cikin matsalar da maza da yawa suke samu, yake sa mata suke ba su ciwon kai, shine su a tunaninsu mata su ma su zama kamansu, hankalinsu ya zama ɗaya. Ka fahimci magana? To daga lokacin da ka samu wannan tunanin, sunanka ka samu matsala da mata. Ka san wani za ka samu shekaransa 40, shekaransa 45, wani shekaransa 50, wani shekaransa 35, sai ya je ya auro yarinya yar shekara 18, sai ya dawo ya ce yadda yake haka za su yi rayuwa, irin hankalinsa, irin ya kamatansa, haka za su rayu. Zaman aure zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Wallahi malam, in dai mace ce kuma kana so ka ji daɗin zama da ita, a yi soyayya a wataya, wallahi sai ka dawo da shekarunka irin shekarunta. E in dai kana so ka more zama da mace, to ka dawo kamanta. In an zo jagoranci sai ka zama yallaɓoi, in an dawo soyayya sai ka zama kamanta. To da ka samu sauƙin zama da ita. Kuma idan za ka kalli wannan abin da muke faɗa da fiska na adalci, ita yanzu da ka aure ta shekaran ta 18 ko shekara 20, kai ka juya shekarun a kanka, lokacin da kai kake shekara 18 ko shekara 20, wallahi wani ma ko sallah a lokacin baya yi. Haka ne ko baka ba? A lokacin kai da kake da shekarun tan, za ka samu a gida kai a lokacin wata ilma kuna sakandare a can kuna ta satan masaran mutane. Haka ne ko baka ba? Haka ne. To matsalan da ake samu kenan, sai mutum ya ce mace ce ba mace ce, wai sai ya ce sai ta dawo kamansa.
Tunaninsa da gwagwarmayarsa da abin da ya sani a rayuwa, wai sai ce tunaninta ya dawo level ɗinsa. Duk lokacin da bata dawo haka ba, to matsala ne. To wannan kowace irin mace ya aura ba zai samu sauƙin rayuwa ba. Idan kuma ya samu wacce take da haƙuri da juriya, to sai ya ta cutar da ita, amma dai ita ba za ta ji daɗin zamantakewan ba. Jama'a mun fahimta? Hadisi ne ingantacce, al-Imam al-Bukhari ya fidda hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa istausu bin nisa'i khairan. Allah ya ce, Annabi ya ce ku zauna da mata a cikin alkai. Annabi ya ce ku kyautata zamantakewanku da mata. Jama'a muna ji? Istausu bin nisa'i khairan. Annabi ya ce ku zauna da mata, ku ja hankalin junanku wajen kyautata zamantakewa a cikin alkhairi da mata. Annabi sai ya ce fa innal mar'ata khuliqat min dila'in. Annabi ya ce domin mace an halicce ta ne da ƙashin haƙarƙari. Sai ya ce wa inna a waje shay'in fi dila'i a alahu, mafi tankwasa daga cikin ƙasusuwan haƙarƙari, annabi ya ce na sama saman, to wadda ya fi tankwashewan, annabi ya ce da shi aka halicce ta. Jama'a mun fahimta? Labari kawai annabi ke ba mu, ko kuma yana so ya inkayar da mu cewa suna da matsala? Yana so ya nuna mana cewa suna da matsala. Jama'a mun fahimta? Ai ba tadi yake mana ba, yana so ya karanta mana ne cewa fa su mata suna da tankwasa, suna da matsala, saboda haka ka shirya yaya zaka zauna da ita. Jama'a muna fahimta? Wa inna a waje shay'in fi dilai a'lahu fa in zahabta tuqimuhu kasartahu. Annabi ya ce idan ka nace sai ka miƙe wannan kashin sambal, annabi ya ce sai dai ka karya shi. Ina jama'a mun ji kenan dai ina shi bayi miƙewa. To wanda yake da irin wannan karatun, kaga ai zai shirya mai yadda zai zauna da mace. Jama'a mun fahimta? A wata riwaya da al-Imam Muslim ya fidda riwayar, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal mar'ata khuliqat min dila'in. Annabi ya ce ita mace an halicce ta ne daga ƙashin haƙarƙari. Sai ya ce lan tastaqima laka ala tariqatin. Annabi ya ce ba za ta taɓa miƙe maka seti akan hanya ba. Jama'a mun ji? Ina da yanzu ana karantar da mu ne mu gane cewa dai suna da matsala ko, saboda mu san irin riƙon da za mu yi musu. Jama'a muna fahimta? Annabi ya ce lan tastaqima laka ala tariqatin, ba za ta taba miƙe maka akan hanya wai yadda kake so ku tafi a haka. Annabi ya ce ba zai yiwu ba. Sai kuma ya ce maka fa in istamta'ata biha istamta'ata biha. Annabi ya ce in da ka haƙura da haka ku yi soyayya ku ji daɗi a haka, annabi ya ce ka haƙura da haka. Sai ya sake cewa wa biha iwat, tana fa da tankwasa. Wa biha iwat, in ka ga maka ce tana da matsala. Annabi ya ce in da a zauna a haka a zauna, in ba da a zauna ba, annabi ya ce ka sani dai tana da matsala. Jama'a mun fahimta? Ai duk wannan addinin mu ya karantar da mu ne cewa kai ba ɗaya kake da mace ba. Jama'a mun fahimta? A wani hadisi yake cewa, yake ce musu naqisatu aqlin wa dini, masu tawayan hankali, masu tawayan addini. To tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta su da tawayar hankali, ashe kai ana gaya maka cewa ka shirya yaya za ka zauna da ita ne. Jama'a mun fahimta ko ba mu fahimta ba? To idan mutum ya jahilci haka, to mace sai ta bashi wahala. Kuma ba ba ta son shi ba, tana son shi. Ba ba ta son shi ba, tana son shi. To abubuwa biyu ne, sai a kalli janibin karkata na ɗabi'arta na mace, sai a bata uzuri. Jama'a mun fahimta? Bangaren da aka fahimci shegantaka ne da rashin kunya, sai a mata wa'azi, sai a ɗauki matakan da shari'a ya dace don gyaran abun. Jama'a mun fahimta? Idan kuma wannan karkata ne irin na ɗabi'arta na mace, to nan kuma sai a bata uzuri, a ci gaba da ƙoƙarin tare wannan abun yadda ba zai haɓaka kuma ya wuce gona da iri ba. ‘Yan uwa muna fahimta? Haka ake zama da mata. Ka san wani idan ya shigo ya ga abin da bai so, idan ya ɗauko ashar ya dinga feshi har yarensu sai ya feshi. Haka ne ko? To duka wannan ba daidai ba ne. Yana daga cikin matsalar da muka samu babba a wajen zamantakewa, Rashin kiyaye hakkokin ma'aurata da kuma kyautata zamantakewar yadda kowa zai ji daɗi. Su abin da suke buƙata kansu, bukatanta, burinta, abin da take so kawai a yi mata, a yi mata. To idan ta zo ta samu da irin wannan, shi ma wadda abin da yake so a yi mishi kawai a yi mishi, to sai a samu iltiqa'us sakinaini. Jama'a mun fahimta ko? Ka san yanzu haka ake neman aure. Idan mutum zai nemi aure, sai yana so a nema mishi ustaziya mai tarbiyya, mai kaza, mai kaza, mai kaza. To ita ma can tana Allah ya bata nagari. To sai ku zo ku haɗu. Kai kana neman banza, ita tana neman banza. Domin galibin ƴan matan nan da kuke gani, kowa so take inda za ta huta. To shikenan, kai ma sai ka samu kana neman inda za ka huta. To kaga ai ba hutu. Mace tana so ta huta, miji na so ya huta. Kaga ai ba mai ma wani ɗawainiya. Haka ne malam. Idan wani ya zo yana neman matar da zai aura, in yana gaya maka sai ka ɗauka mafarki yake yi. Eh, ai na taɓa gaya muku. Wani ya zo ya same ni, ya ce min, "Malam, ina da buƙatar aure. Ina da buƙatar aure a cikin ɗalibanku, idan an samu idan an samu fara, kyakkyawa, doguwa, alarammiya, kuma ta yi boko ko da sakandare, takan ɗan iya magana da Larabci da Turanci, kuma ta samu tarbiyya, kuma iyayenta dottawa ne." Na ce, "To kai yanzu don Allah ni in na samu wannan sai in kira ka? Eh, ni yanzu in na samu wannan sai in kira ka?" To kaga wannan ai in kace mafarki yake yi, ai duk ɗaya. To yadda ya tsara duk abin da ya tsara nan, to ita ma tana can tana tsaro irin nata. To abin da ya kamata shine mu yi ƙoƙari mu tsaya akan tarbiyya na addini. Mata, a ji tsoron Allah, a tsaya bisa karantaswan addini. Hakkokin mazajenku ku ba da shi, zai zama sanadiyar samun rahamar ku a ranar alkiyama. Maza, a ji tsoron Allah, a ba wa mata hakkinsu, yana daga cikin mafi girman hakki da za a tambayi mutum akan sa ranar alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Warrajulu ra'in fi ahli baiti wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi." Kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalan da suke karkashinsa a cikin gidansa, kuma shi abin tambaya ne game da wannan kiwo a ranar alkiyama. Allah ya sa mu dace.